Ana wa rogo ganin kitse. Manufar wannan karin magana ita ce, idan aka samu wani abu mai gwaɓi ko mai girma, sai a zaci cewa yana da amfani matuƙa kwatankwacin yadda aka ga girmansa ko kuma gwaɓin wannan abun. Alhali ashe holoƙo ne abun, bai da ƙarko, bai da inganci, da haka ba darajarsa bai kai irin yadda ake ganin girmansa ba, wato girman a ido ne kawai, amma a kimance bai da wani kiman a zo a gani da za a iya ɗaukansa da muhimmanci sosai. Za a iya yiwuwa a ga mutum natsattse, wato a zahirance a gan shi a natse, a gan shi a tsaftace, to ashe wannan tsaftar ba ita ba ce, domin a ƙwaƙwalwarsa akwai damuwa, akwai matsala kamar na taɓin hankali, zautacce ne. Kenan ashe ganin da ake masa a natse, a tsaftace, a kintse, ba wai kintsuwa ce ta lafiya ba, kawai haukar ce ta zo a wannan salo da zai kasance a tsanake ko a natse ko kuma a tsaftace. Amma da zarar ka mu'amalance shi, to za ka ji kalamansa akwai soki burutsu a ciki, akwai halbata mati, akwai bundun-bundun da dama a ciki. Ko kuma ka ga mutum shirgege, ya sa kaya masu kyau, ga shi da jiki, wato da ƙiba, a zaci cewa mai kuɗi ne, ashe kawai a jiki ne kawai abun, amma matalauci ne, bai da abin da zai ci yau ballantana gobe. Amma kuma kodayaushe akan gan shi cikin shiga mai kyau, cikin kamala, ga shi da ƙiba, ga haske, ga alamun kamar attajiri ne, amma kuma ba attajiri ne ba. Zai iya yiwuwa a ga mutum ƙatoto, wato murɗaɗɗe, ka zaci cewa yana da ƙarfin a zo a gani, za a zaci cewa ƙaƙƙarfa ne shi ko kuma jarumi ne, wato jajirtacce, ashe duk abun huhun ma'ahu ne, a jiki ne kawai ake ganin siffar ƙarfi. To shi ga ƙibar, ga jiki a murɗe, to amma kuma duka an gina ne ba ta shigu ba, wato babu wannan juriyar da ta dace a sami mutum mai yanayi ko sura irin tasa da ita, wato bai da wannan ƙarfin halin da kuma ƙarfin da zai iya kare kimar irin yanayin jikinsa. Da dai sauran misalai da duka za su iya biyo bayan irin wannan lafazi ko azanci na ana wa rogo ganin kitse. A nan zan dakata tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi following, za a yi subscribing. A huta lafiya.